Mutanen Malala muna cikin matsaloli. Akwai ruwa da ka hitowa daga dutsen Tarasa. An kai ruwan sama da an ce maka yau 1 ga watan damana ta kama, to mun fara fuskantar kalubalen ruwa kenan sai damana ta hita. Mu haɗa ma duniya halin da muke ciki, mu haɗa ma gwamnatin jihar Kebbi halin da muke ciki. Duk birnin Kebbi State babu inda an ka zaɓe irin Malala. Ai ya tsaya takarar sanata, ai mutanen Malala ba zaɓe, duk Malala bai wuce samun ƙuri'a 20 ba. An ka zaɓi Adamu Aliero, an ka ƙi zaɓe ne kuma don da Malala zuwa Koka Kola babu nisa. Hasarar da an ka yi, Allah ɗaya ka iya ƙiyasta ta. An samu gida sama ga gida 50 waɗanda ruwan da an kai na jiya ɗai duka sun kwashe kayakin su, ba su cikin gidajensu. Yin shiri da BBC kai wanda aka ce a faɗa a cika. Akwai abubuwan da ka damu Malala guda biyu, amma babban abin da ka damu mu wallahi ba shi an kai mana magani. Sai an ka to an kai makaranta. To yau makarantar da an kai, mutanen da sun ka sa ɗiyansu makarantar duk sun tashi sun bar shiyan nan. Kaga gina makaranta bai wani. Akwai lokacin da ya ta ayin ruwa da daddare, amma abin da ya ka tambaya ya ce ga abu da kai da gebe wa riga wani wurin ka a matsayin ka na shugaba. Bai kamata ba. In taimaka mutane da kai ka taimaka musu kawai, tunda abin ga zaɓen ka an kai. Duk birnin Kebbi ta ƙwace ma shi na iya kawo ma Malala ƙarya shi duk Malala babu babban ɗan siyasa. Duk wanda ya taho ya ce ma gwamnati ko wani fati yana iya kawo Malala, ba gaskiya bane. Gida sama ga gida 100 wallahi ba su kwana sai ta waye. Ɗiyanka hankalinka tashi, matarka hankalinka tashi. Ruwan suna ɗauko abubuwa, suna ɗauko macizai. Mun ta ƙorafe ƙorafe. Sunana Ashir Umar.
Ina so in ji shin menene ke tafe da kai a wannan tasha?
So a hakikanin gaskiya, abin da ke tafe da ni wannan tashar taku, saboda muna ga irin abubuwan da kuke yadawa na alhairai da na ci gaba, duk abubuwa waɗanda sun ka shashi nan dai cikin babban birnin jiha da sauran wasu local government. Gaskiya ina bibiyar tashar ku kuma muna jin daɗin aikin da kuke yi. Abubuwan da ke faruwa su kuku haɗi. So shi yasa ne tattaki ni zo nan, saboda ni ma ina da no complaint ɗin abin da ya shafi shiyan mu, wato Malala kenan da nake zaune cikin ta.
Malam Ashiru, duba da ka fito a unguwar Malala, menene matsalolin da suke addaba wannan yanki naku na Malala?
Da farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane muke zaune cikin shiyar da aka ce Malala Quarters nan cikin babban birnin jiha. So gaskiya, hakikanin gaskiya, mutanen Malala muna cikin barazana da tashin hankali. Muna cikin matsaloli. Matsalolin da muke cikinsu, matsaloli na harkar ruwa. Akwai ruwa da ka hitowa daga dutsen Tarasa, wasu daga bayan Science. Can shekarun baya da an ka hito, ruwan rabawa biyu suka yi, saura su bi laɓin duci, saura su bi laɓin makabarta su wuce. To tun da an kai wa ga sabuwar makabarta an ka kewaye ta, sai ya zama ruwan sun dawo gaba ɗaya ga bakin gota, ga bakin gada wadda ta shiga nan cikin shiyar Malala. So mutane gaskiya shiyar muna da haɗin kai sosai. Tun kahin mu sa mu fara ƙorafe-ƙorafe wajen gwamnati ko kuma wajen wasu sauran ƙungiyoyi, duk in abu ya faru, duk an kai ruwan sama da an ce maka yau 1 ga watan damana ta kama, to mun fara fuskantar ƙalubalen ruwa kenan sai damana ta hita. Da an yi ruwa, gida sama ga gida 100 Malala wallahi ba su kwana sai ta waye. Baka kwana in kana da bisashe hankalinka tashi, ɗiyanka hankalinka tashi, matarka hankalinka tashi, kowa hankali ne bai kwanci. Ruwan suna ɗauko abubuwa, suna ɗauko macizai, suna ɗauko maye-maye itace, suna ɗauko duwatsuna. Mutum ma ya yi kaɗan ruwan nan sun kawo ka ce ka ratsa cikinsu, mutum ya yi kaɗan ko mota sun ka ta shiga ruwan nan wallahi suna jayi ta. Mun ta ƙorafe-ƙorafe game da abin da ya shafi waɗanga ruwan, Allah sa ba mu kai ga gaci ba. Kuma tun ga lokacin Sa'idu Ɗakin Gari muke da waɗannan matsalolin, ba mu samu nasara ba. Atiku Bagudu shi ma ya zo haka, ya zo shiyan nan ba so guda ba, ya zo in Allah ya so ya kai so 20 yana zuwa shiyar. To shi yasa na ga irin ayyukan da kuke yi na alheri ne tattaki da Malala ni zo nan domin mu waɗa ma duniya halin da muke ciki, mu waɗa ma gwamnatin jihar Kebbi halin da muke ciki. Muna cikin matsala, mugunyan matsala, saboda duk abin da ka wasa da dukiyarka, rayuwarka, rayuwar ɗiyanka, baka da kwanciyar hankali.
Akwai wani mataki da kuka ɗauka duba da wannan matsalar da kuke fama da ita a wannan yanki naku na Malala?
Matakin da mun ka ɗauka gudana, 'yan matsala ta samu muna haɗa kuɗi mu ɗan yi dabaru dabaru da an sake ruwa abin ga to ya jayi. Gwamnati ɗaya ka iya ɗauka mu ruwan ga mataki. Mataki gudana a yi muna gota laɓin makabarta ta ruwan nan su caye su yi duku. Eh, an ka ja ta bakin gada ɓurmamma zuwa abin da kai duku, waɗannan ruwan suka cuta muna. An samu wata ƙungiya ta zo ta yi nan bakin gada ta farko, gada makabarta ta farko, wata ƙungiya ta ja gota, su ɗan mutane waɗannan sun samu salama.
Alhaji Ashiru, baka ganin hakan bai da nasaba duba da maybe mutanen Malala ba su zaɓi mai girma gwamna ba?
Duk birnin Kebbi State babu inda an ka zaɓe irin Malala, don Malala sun gwada mai ɗiyana ba hawashin takaici an ka yi. Don lokacin da wancan gwamnati da ta shuɗe Ai ya tsaya takarar sanata. Ai mutanen Malala ba su zaɓe, duk Malala bai wuce samun ƙuri'a 20 ba. An ka zaɓi Adamu Aliero, an ka ƙi zaɓe ne, kuma ɗan shiya na, don da Malala zuwa Coca Cola babu nisa.
So wani mataki za ku iya ɗauka duba da za mu tunkari zaɓen 2027 a zaɓen?
Da gwamna Sa'idu Ɗakin Gari, Adamu Aliero, Atiku Bagudu mutum ne na dukansu mutane ne na da waya ma ka samu gwamna wanda a tare da gwamnoni da sun ka wuce har guda uku tare da su hiki duk inda zai na tare su yaka zuwa ya tambaye Atiku Bagudu da mun kai mai. Malala ba mu zaɓe shi ba saboda ya tiya mana kuka, bai yi muna taimaka mana ba.
Ko kana iya bayyana min adadin asaran da aka yi a wannan unguwa ta?
Asarar da an ka yi, Allah ɗaya ka iya ƙiyasta ta, don a ƙaranci an samu gida sama ga gida 50 waɗanda ruwan da an kai na jiya ɗai duka sun kwashe kayakinsu, ba su cikin gidajensu. Allah ɗaya ka iya ƙiyasta hasarar da an kai. Don ni da nake zaune nan, ruwa sun shiga cikin gidana, sun kalle min gina, sun kalle min sakawai. To ni ma ta yadda dama ta da ina cikin gidana, akwai waɗanda sun bar gidajensu.
A kwanan baya wani bawan Allah ya zo wannan gidan TV ya yi maganin cewa unguwar Malala tana cikin matsala. Mai girma gwamna ya tafi wannan unguwar ya muku alƙawari. Shi menene gaskiya wannan magana?
To gaskiya ni ma na kalli shirin da an kai, wani shiri da BBC kai wanda aka ce a faɗa a cika. Akwai abubuwan da ka damu Malala guda biyu, amma babban abin da ka damu mu wala ba shi an kai mana magani ba. Abin da babba ka damu mu, ruwan da ka shiga muna, sai an ka to an kai makaranta. To yau makarantar da an kai, mutanen da sun ka sa su makarantar nan duk sun tashi sun bar shiyan nan. Yanzu ai an ka ce makarantar nan, da a ce ba lokacin hutu na ba, ba isko yaro ko 20 cikin makarantar nan. Kaga gina makaranta bai unhwani ba, ga abin da ka wasa da rayukan mutane, ana batun education.
Amsu amma kuma mun ga yayi maganin cewa ya ba da nan da wata 2 za a fara aikin wannan.
Ba a yi aikin komi ba lala bayan makarantar da yasa an ka gina.
Me dalilin ka na faɗin cewa ba aikin kuma?
Saboda cikin shiyan nake zaune, duk wanda a shiyan nan mahi yawa nan sun ga iskamin tun harkon Malala har yanzu. Kai mu inda muke ma mutane ba su karkare kaiwa ba saboda mutane na jin tsoron ruwan da ka barazana.
Wataƙila za a iya ganin dan ba masoyin shi ba ne ko baka son shi yasa kake faɗi wani.
Ni ƙaura nake yi ai, duk wanda a tare da shi, daga wanda a ƙanina sai wanda awwana sai wanda a zaman uba nan Malala, shi ƙaura ya sani, shi mun ka zaɓa 100%. Ko PDP da mun ka zaɓa ta sanata, ai dan ɗiba takaici na mun ka zaɓe ta, saboda muna tunanin wanda gwamnati tana kusa gare mu ya kamata ta taimaka muna. Akwai lokacin da ya te an yi ruwa da daddare, wancan gwamnati da ya wuce, akwai lokacin da ya te an yi ruwa da daddare, wayewar sahiya yana ga gari, ya tafi wurin nan ya duba ya ga ɓannan da an kai. Amma abin da ya tambaya kai abu wani wanda ruwan sun ka fara kashe ma gida, ya ce kai abu da kai da gebe wa riga wani wurin ka a matsayin ka na shugaba bai kamata ba. In taimaka mutane za ka yi, ka taimaka musu kawai, tunda abin ga zaɓen ka an kai, yanzu ka kake zaɓen ka an kai. Shirin da an kai, mutanen Malala gaba ɗai duk birnin Kebbi ta ƙwace ma shi na iya kawo ma Malala ƙarya shi duk Malala babu babban ɗan siyasa. Malala shiya ta cikin kashi uku cikin huɗu mahiya duk lebarori na yan sa ta waye wajen aikin so kowa yana da incin kanshi. Duk wanda ya taho ya ce ma gwamnati ko wani fati yana iya kawo Malala, ba gaskiya ba ne.
A tsawon shekara 2 da mai girma gwamna ya ɗauka yana kan karagar mulki, akwai wani aiki da aka yi muku a cikin garin Malala?
Aikin da an ka yi, an yi aiki don ya yi mana makaranta. Akwai makaranta da an kai primary school, gaskiya ban san ko aji nawa a cikinta ba, amma na ji mutane na cewa ko aji uku na cikinta. Hakimin Malala mason ne. In sa ta waye ya yi wajen biɗa abincin da ce in ya dawo da wajen aiki ne ya sallama garba, in ya zauna ba tashi ka yi ba. Sannan ko ruwa an kai ba zuwa zai yi bincike ba, saboda wajen biɗa abincin da ya yi ba zuwa zai yi binciken gidaje ba, lahiya ko ba lahiya ba.